Izza, littafi na uku. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To ma, kin taɓa ganin inda jaka ta kai ma jaka, mai ta kai ma mutum saƙo ne har suka yi magana? Ai sai dai in ɗan uwanta jaki ko? Nan ta fara zaginsa, ko amsa mata bai yi ba. Da ya ga ta dame shi ma, kawai sai ya manna mata hauka ya tashi ya fita ya ƙyale ta. Nan kuwa ta fashe da kuka, tsallake ta ya fita ya bar ta a wurin. Rigima suka ci gaba da yi ba kaɗan ba, sai da suka fi wata guda ba sa magana. Shi da kanshi ya koma ya nemi sulhu, amma ko gizo ba ta yi ba. In fa ba na manta ba, a littafin Izza kashi na biyu inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na uku za mu ci gaba da labarin. Amma labarin namu zai tashi ne a can ƙasan Istanbul a Turkiya. Wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu kuwa, a can Istanbul, Turkiya, ƙarfe 2 na rana suka isa garin Istanbul da ke ƙasar Turkiya. Hotel ɗin da suka zauka na Four Seasons Hotel ne, wadda hotel ne mai matuƙar kyau, lamba ɗaya ne a ƙasar ɗin a wannan yanki inda suka sauka. Sun ci abinci mai kyau, sannan suka nemi hutu domin gajiyan da suka ɗauko na hanya. A ranar ba su je ko ina ba, an taru ana hira cikin farin ciki da annishuwa. Muktar sai mamakin Safiya yake, domin ga baki ɗaya ta ajiye izzanta nan da wani jiji da kai da take da shi da takama a gefe guda, ta baje ana ta hira ne kawai. Washe gari da misalin ƙarfe 10 family bus ɗin hotel ɗin nan ya zo ya ɗauke su zuwa cikin gari. Masallacin Sultan Ahmad suka je da kuma Blue Mosque, inda suka fara zuwa. Shi Blue Mosque masallaci ne da aka gina ta a tsakanin shekara ta 1609 zuwa 1616. Harabar masallacin ce keke da furanni, sannan kuwa dogon gini ne da komai nashi mai matuƙar kyau wadda masallacin yake da shi. Komai nashi an yi shi ne da wani irin tile mai matuƙar kyau blue, da kuma zanen shi duka kalan blue ne, wadda hakan ya ƙara wa masallacin kyau. Duk sun yaba da kyan masallacin nan, sun jinjina masa, sun jinjina ma shugaban ƙasar ɗin, domin ba ƙaramin ƙoƙari ya ba wajen gyara wannan masallacin da gina ta. Daga nan ne suka zarce zuwa wurin wasanni da kuma gidajen tarihi da wurare da ya kamata, wadda wuri ne mai matuƙar kyau, inda daga baya suka ci gaba da ziyartar wurare da dama da dama. Bayan sun gama yawo ne da gidajen tarihi, suka dawo gida a gajiye, inda suka yi wanka suka haɗu a babban falo suna hira. Muktar ne ya shigo hannun shi riƙe da chocolate, miƙa masa Safiya tana miƙa ma yaran, ta miƙa wa yaranta nan bibbiyu, ta tattara ta ajiye, su ma suka haɗu da sauran yaran nan suka raba nasu. Mamaki ne cika ɗaukacin mutanen da suke zaune a wurin, amma babu wanda ya ce mata uffam, saboda abin nan da ya kawo da dama, amma bata ba wa sauran yara ba, tana ba wa yaranta ta riƙe sauran a wajenta. Kwanaki 10 suka yi a Istanbul, sannan a kwanaki 10 nan sun je wuraren buɗe ido da dama, sun je wurare da dama ba kaɗan ba, inda suka yi yawo. Abin da ba a cewa komai. Ba mutanen garin Istanbul ba kaɗai, mutane da dama sun yi sha'awar yadda suke rayuwarsu. Garin Istanbul gari ne mai matuƙar kyau da ban sha'awa, yana da wurare da dama. Haka zalika tun ƙarni na 16 yake nan mai matuƙar kyau. Sannan sun je duk inda aka san wurin tarihi ne ko kuma wani gari ko kuma wani wuri ne mai wani abu na labari daban, sai sun je shi. Sun ƙaru da ilimi da dama, sannan sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin ƙasar wajen inganta wajajen nan ba kaɗan ba. Faɗi suke, ina ma, ina ma, ina ma Najeriya za ta gyaru ta zama haka kamar ƙasar Istanbul. Allah sarki. To, ba na dai ce komai ba, tunda dai ƙasar mu ce, sai dai in ce Allah dai ya sa. Ana ya gobe za su baro can ɗin, suka ziyarci Grand Bazaar. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan kasuwannin da suke killace a wannan garin ɗin, a babban kasuwan garin. Akwai shaguna guda 5,000 a cikin kasuwan ɗin. Kasuwan ɗin an gina ta ne tun shekara 1461. Akwai tsofaffin abubuwa da dama, haka zalika akwai abubuwan tarihi kama daga irin tsofaffin sulallansu da wasu abubuwan tarihi na wannan garin.
Kuɗin da Safiya ta kashe ya so ya firgita Aisha ba kaɗan ba. Ta saya abubuwa har da na hauka, tana mai barin canji a wasu shagungunan ma. Duk sayayyan nan da take yi, daga ita sai 'ya'yanta sai na mamanta, babu wanda ta saya ma komai. Aisha ko ta saya wa iyayenta da 'yan uwanta da duk waɗansu da suka kamata. Duk kuɗinta bai kai na Safiya ba. Sun shiga shagon kayan maza, nan Aisha ta kwasa ma Al'amin ɗinta da kuma mahaifinsa da sauran yayunsa maza. Ganin Safiya bata ɗauki komai ba ne yasa ta ce, "Haba sista, ki ɗauka wa Muktar wani abu mana mai matuƙar kyau, mijinki ne fa." Taɓe bakinta ta yi ta ce, "To fa ke da Allah malama saurara da sauranki. Ban ga shegen da zan kashe wa kuɗi ba, ya bani kuɗi kuma in kashe masa kuɗin? Ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda yana da shi ya saya wa kansa." Wa iyazu billah, Safiya, da hankalinki mijin naki kike zagi? Mijinki da aljannar ki yake ƙarƙashin diga-digin ƙafarsa kike faɗa wa haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni ba za a yi wannan da ni ba, zan zaɓa masa. Ke kika sani, tsakanina da mijina dai babu rangwame, babu sassauci ko kuma daga ƙafa. Ai dama maganar da za mu yi kenan, to don haka sai mun koma Najeriya. Abin har bacci ya hana ni. Ai na faɗa miki ko, ke wai ke ga ki yar biyayya yar daɗi miji. Kwanaki fa tura min jakar yayarsa gida yayi. Wayyo Allah, jakar yayansa nan ya kai ta kai ma yaya Khalid kuɗi. Dan kawai na ce mata jaka, ya kalli ido na ya kira momi ma da jaka. Safiya, da Allah saurara, Muktar ɗin ne zai haka? Ki daina jawa iyayenmu zaki, kuma ki dinga haƙuri da rayuwa. Aure fa da kika gan shi nan, zaki ajiye duk wani tinƙaho da izza da takamanki ne a gefe. Aure ibada ne. Tsaki Safiya ta yi ta barta a tsaye ta wucewarta. Duk abin da suke yi Goggo na laɓe tana jin su. Mamaki ne cika ta, ashe faɗin da Maryam ta yi na cewar Aisha ta fi hankali ba ƙarya ba ne. Sun sauka a filin jirgin Murtala Muhammad wadda ke Legas. Daga nan ne suka sauka a garin Sokoto. Motocin gida sun jima suna jiran su a filin jirgi na Sultan Abubakar, sannan suka hau suka ɗauko hanya zuwa garin Gusau. Sun dawo cikin gari lafiya, sun sauko sun shigo gida suna masu yi wa Allah godiya da ya dawo da su gida lafiya. Bayan sun huta ne kowa ya koma gidansa na ainihi, ana rabuwa da juna da alhini. Lokacin da Safiya ta shige ɗakin Aisha, a nan ne ta iske ta tana matsa ma Al'amin ɗinta ƙafafu. Dariya ta yi cikin shaƙiyanci tare da cewar, "Ni dai kam dai ranar da zaka gwada wa ƙanwata halinku na maza, lallai kam ina ga sai na kashe kaina don baƙin ciki." Dariya yayi ya ce, "Allah dai ya ɗauki raina kafin wannan lokaci. Wannan ƙiba da na yi, idan aka ce miki daɗin Washington ne ya sa haka, to ba haka ba ne. Kula da ni da ƙanwarki take yi ne yasa kika ga na sauya har da wannan ƙiban da kika gani." Dukansu dariya suka yi. Nan Aisha ta tashi ta gyara zamanta ta ce, "To shikenan, mu dai ƙannenki ne, amma sau da dama babba yakan yi kuskure kuma ƙarami ya gyara masa. Haka ne ko Indo? Please da Allah kar ki mana bahaguwar fahimta a rayuwa. Tsakaninki da mijinki Muktar, mun san baya kyautatuwa hakan ɗin. Ba ki kyautata masa, wannan yasa shi ma baya kyautata miki. Koyaushe fa mijinki sarki ne a samanki, haka zalika sarki ne a gidan shi. Kin ga kuwa bafadan da yake nan, to dole ne zai yi abin da ya kamata. Haka zalika kuma a wurin sarki bafade mafi soyuwa shine wanda ya fi yi masa biyayya da ƙasƙantar da kai a gare shi. Ki fahimci rayuwa mana, kin yi karatu boko da arabi, kin san haƙƙin hakan. Hakan ba fa yana nufin ba za ki masa biyayya ba ne, don kar a tauye miki haƙƙinki. A zahirin gaskiya kin yi babban kuskure a rayuwa. Ki dubi 'ya'yanki, duka mata ne, abin da suka ga kina yi shi fa za su tashi su aikata. Ki gyara rayuwarki." Duk da sauyin fuskan nan nata da ta sauya da take ta kumbure-kumbure tare da wani turo baki, bai hana Al'amin ci gaba da maganan shi ba na gaya mata gaskiya, don koda me za ta mishi zai faɗa. "Yayarmu, namiji fa da kika gan shi nan ɗan zafi ne, ɗan tauri ne, amma haka zalika ke da kike mace, ke za ki sarrafa shi ki juya shi a hannunki. Idan kika yi mishi abin da ya kamata, wallahi zai saki jikin shi, zai kuma saki komai nashi a gare ki.
Akwai lokacin da za ki iya juya shi, zai iya zamowa wawa a hannunki. Haka zalika kuma idan kika masa abin da ya kamata, zai zamo komai naki. Akwai ɓangaren da in kika zamo na zalunci, to shi fa zai zamo miki azzalumi ne ko mara imani fiye da ma tunaninki. Wannan ke kika zaɓa. Daga lokacin da kika ja mijinki a jiki, kika ƙasƙantar da kanki, za ki samu fiye da haka, fiye da komai a gare shi. Kin san dama Bahaushe ya ce durƙusawa wada fa ba gajiyawa ba ne. Idan kin yi hakan, ba wai ana nufin wadan mara tsawo ba ne. Dan kin ji an ce durƙusawa wada, ba ana nufin mara tsawo ba, a'a. Safiya, ki fahimci rayuwa, ki gyara halayyarki, ki gyara lahiranki ta hanyar kyautatawa mijinki. Ki gode wa Allah da ya sa kina da ɗan burbuɗin imani. Haka zalika shi ma, tunda har ya fara tunanin ƙaro aure, da ba don wani dalili ba, in ya fara neman mata fa, ko kuma ya ƙaro aure, wancan tana kyautata masa, in ya zo juya miki baya sai ki ce wai dan yayi aure ko? To kuskuren ki ne wannan. Mu da muke gaya miki gaskiya muna son ki da alkhairi ne. Please and please, ki canza halinki. Tashi ta cikin tsananin fushi ta wuce fu ba tare da ta ce musu komai ba. Mamaki ne ya rufe su. Kiran Hajiya Hadiza ne ya tarar da su, wanda ya tada su daga bacci da suke bayan azahar akan su zo tana neman su. Ba da ɓata lokaci ba suka hallara a gabanta. Baƙin cikin da kuke yi wa Safiya har ya kai da ku bi ta da sharri, ko kuma ‘'yan ubancin za ku nuna mata? Ke kuma sakaryar banza, ke rungumi dangin miji kin bar ‘yar uwarki ko? Sai ki faɗa mini abin da dangin mijin suka tsinana miki da har kike yi wa ‘yar uwarki wannan maganganu. Kai kuma don haka ka kiyaye ni, babu ruwanka. Idan ma me ya ga dama ya yi da rayuwar shi ne, ba bin karuwai ba, ko ma me ya yi ba ruwanka ba ne. In ka so kuma ka sa shi ya sake ta mana. Ka zo kana yi wa mutane maganan banza, to wallahi bara ku ji, babu ruwanku da auren su, ku rungumi talaucinku. Ku daina yi wa mutane hasada ko Allah zai ji kanku. Tana kaiwa nan ta ja tsaki ta tashi ta bar su a wannan wajen. Baƙin ciki da haushi duk ya cika su. Lokacin da suka tattara suka shige ɗakin Hajiya Maryam, nasiha ta yi musu akan su ƙara haƙuri. Ta umarce su da su fita su tafi abinsu. Safiya, ki kwantar da hankalinki, ki fita daga batun su Aisha. Duk inda aka ce miki ɗan uba ne wannan, to tabbas mai hassada ne a gare ka. Ki ƙyale su, ki wataya a gidanki. Idan kin ga Muktar yana nema ya kawo miki iskanci ma, iskancinsu na maza, to kawai ki buƙaci ya sake ki, ki dawo abinki. Me kuma za ki zanna ki yi to saki kuma momi? Ta ya za a yi ina son mijina kuma in ce ya sake ni? Kina tunani don kin shekara 9 a gidan shi ne zai sa ki fi kowa, ko kuma ba za ki fito ba? Ina, ina, ina za ki samu namiji wadda ya fi shi? Ai sai ma wadda ya fi shi ma. Wannan diri da kike da shi da kyau, ai ya fi ƙarfin hakan. Ina, kin fi ƙarfinsa. Nan ta yi ta bata ƙwarin gwiwa haɗi da ya mata famfo akan ta samu ta kashe auren kawai ta rabu da shi. Babbar magana. A lokacin da ta koma Lagos, babu abin da ya canza zane daga cikin rashin mutuncin da take yi masa, sai ma wadda ta ɗauko da kuma ƙara wayewa wadda ta ƙara samo su a matsayin wayewa a wajen uwarta. Yana cewa kule za ta ce cas. Abokanansa na iya ƙoƙarin su kai wajen jan ra'ayinsa da bashi haƙuri. Wasu kuma suna bashi baki akan ya ƙara aure, amma yaƙi. A haka ya daure suka ci gaba da tafiya. Haka dai ya ci gaba da fafatawa yana yaƙi. Fatansa dai Safiya ta canza, domin har ga Allah yana son matarsa ba kaɗan kaɗan ba. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah. Kwatsam taro aka turo su inda ake taro a National Theatre da ke garin Lagos. Taro ne wadda ya haɗa da manya-manyan mutane da kuma mutane masu faɗa aji. A nan ne kuma aka ƙaddamar da Muktar Siraj a matsayin manaja mai kula da yankin yammacin Afirka, inda ya fito ya yi jawabi na godiya, a inda a nan ne mutane da dama suka san shi suka gan shi. Mimi, ya kika ga wannan gayan handsome da shi haɗaɗɗe? Faɗin wata mata, ko in ce wata yarinya ce da take zaune, wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka yi tunanin 'yar wasan kwaikwayon Turanci ne na Nollywood ɗin nan, wato Nollywood actress, sai dai kuma da Hausa take magananta. Nusi kenan, kin san dai kina nan kina kan treatment ne Kuma likita ya ce ki dakata, za ki fara halin naki yanzu ko? No, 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 ba haka ba ne wallahi, kawai dai so nake in samu aboki ne, ya zamo abokina, maybe ba shi da mata, kin ga ya kamata a ce mun ɗan shaƙata. Idan yana da ita kuma ai ya kamata a ce tana nan a kusa da shi. Amsar da Mimi bata gama bayarwa ba kenan ya sa ta yi gum da bakinta. Shikenan. A can gida kuwa, Safiya ce ke kallon tashar ɗin da channel ɗin da ake wannan shirin ɗin. Ana gamawa aka fara labarun duniya, inda a farkon ƙananan labaru aka hasko mata muƙamin da mijinta ya samu, aka hasko shi yana bayani. Lallai ma mutumin nan, wato baƙin halin nashi har ya kai ya gagara nuna mini matarsa a lokacin samun nasara, ya gagara nuna ta a idon duniya, to zai dawo ya same ni. Ta faɗi haka ne a bayyane. Daga kanta da za ta yi ta hango shi a rungume da Al'amin, ga sauran ‘yan uwansa, yayunsa, har ma su goggonsa sun zo. Nan ta fara zage-zage da masifa da bala'i ita kaɗai. Nan take ta kira mahaifiyarta ta faɗa mata akan su haɗu su ƙulla rashin mutuncin da za su tugga masa. Ki bari sai ya kai ki ƙololuwa sannan ki je ki ce ya kira su su ba shi abin da yake buƙata. Kin dai ji na faɗa miki ko? Ki bar shi sai ya gama tashi ya kai ƙololuwa sannan sai ki hana shi in ya je ya kira su Aishan da su goggon su zo su bashi. Cikin shawarwarin da mominta ta yi ta bata kenan. A haka aka ci gaba da gabatar da taro. Ganin irin kamala da nutsuwa da dattako tare da kamun kan da yake tattare da waɗanda suke kama da Muktar ne ya sa Nusi ta tashi ta shiga makewayi. A lokacin da za ta fito, ta fito ne cikin shirin ta fes da jallabiyanta, ta fito ta yi kyau abinta, ta fito ba fulatana sak. Ƙarisowa ta yi inda suke, tana zuwa ta tsaya tana taya shi murna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta faɗi haka cikin nutsuwa da kamala wadda ta manta rabonta da ta yi sallama a rayuwarta. Wa alaikum salam wa rahmatullah, suka amsa mata a tare. Kusa da goggo ta matsa ta tsugunna har ƙasa ta gaishe da goggo cikin ladabi tana mai gaida sauran ‘yan uwansa. Ya Muktar, Allah ya taya ka riko, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya sanya alkhairi duniya da lahira. Duk suka amsa mata da amin. A gefen anti kuwa, ba ma ga antin ba, da yara duka, duk waɗanda suke wurin ta girmama su, inda ta tambaya tana gaishe su ɗaya bayan ɗaya. Anti kuwa baki ta buɗe tana kallon wannan kyakkyawar yarinyar tana ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Kai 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 kai, Allah dai ya sa kar shirin ta ya rushe. Suna isa gida kuwa suke tambayar shi, kai wai sweet kan bata da lafiya ne? Yaranki kuma sun je makaranta. Ya faɗi haka yana mai mamakinta. Shi dai bai san ta ba, dan bai da mantuwa har haka da zai ce kuma ya san ta ya manta ta. Bai san yadda aka yi ya samu kansa da cewa kin san kuwa na rasa contact ɗinki, ya mutanen gida? Ya ƙarisa magana yana mai miƙa mata wayar ɗin, ta sa masa contact nata bayan ta amsa babu musu ta faɗa alhamdulillah. Har ƙasa ta duka ta yau gwaggo sallama sannan ta juya ta tafi bayan ta sa mishi namban ɗin. Auta, wannan ‘yar mutuncin daga ina ka samo ta? Faɗin gwaggo kenan cikin yanayi na burgewa. Ƙanwar Yasir ce ai, karatu take a Unilag. Ya faɗi haka a gajarce. Al'amin dai bai ce uffun ba domin ya gama ɗago jirginta. Hasali ma ya san Nusi ƙanwar wani abokinsa ne da yake gwanin harka ba kaɗan ba. Abin haka yake. An watse taro lafiya, su goggo ko kwana ba su yi ba aka sa su a jirgi zuwa garin Abuja. A gajiye ya shige gida, bai neme ta ba, ɗakinsa ya shiga ya wanka ya kwanta. Kasancewar sai da ya sallar isha'i ya dawo gida. Ta gama haɗa duk abin da za ta haɗa da bam ɗin da take shirin ta tadayar da shi a gida. Nan ta gama komai, shiga ta yi da babu maraban shi da tsirara, babu lafiyayyen namijin da zai kalle ta ba tare da ya zai. A haka dai ta dimfari ɗakin nasa, babu sallama ta shiga ɗakin domin gani take yi sallama ma ai neman izini ne, don haka rena ta kawai zai yi in ta yi sallama. Sai da ya bari ta shigo har tsakiyar ɗakin ya daka mata wani uban tsawa cikin tsananin ɓacin rai da fushi. Fice min daga ɗaki.
Kallonsa ta tsaya tana yi har sai da ya ƙara daka mata wani uban tsawa. Na ce ki fice min daga ɗaki ko? Bata tanka masa ba, ta nufo gadon gadan gadan ba tare da ta fita ba. Ganin tana neman galaba a kansa ne sa miƙe ta rota. Zan ta har bakin ƙofa ya hankaɗa ta waje ya rufe ƙofar sai ya sa makulli. Kuka ta faɗi tana yi sosai. Iya wulaƙanci dai Muktar ya mata wulaƙanci a yau, don haka ta ɗauki alwashin sai ta wulaƙanta shi, za ta juya masa baya sai ta rama. Tsaki ya ja bayan ya rufe ƙofar shi. Kwanaki 12 ya ɗauka ba tare da ya sata a ido ba. Na ƙarshe ma yi masa ta yi kamar gawa, don kawai a hakan ya ƙyale ta. A haka suka ci gaba da zama har wasu kwanaki 2 suka ƙaru a kai, don kanshi da ya ga zaman da suke yi hakan bai yi ba, ya zo yake ba ta haƙuri. Wayar sai ɗauka ya kira namban Nusi, da sallama ta amsa sannan ta gaida shi. Ban gane mai magana ba, ta faɗi haka duk da na'urar Truecaller da ke wayarta ya bayyanar mata da Muktar ne ke kiranta kafin ta ɗauka. Muktar Suraj ne fa wadda ya amshi lambar ki ɗazu, ya faɗi haka a gajarce domin ya tsani a tambaye shi wa ke magana. La ya Muktar, barka da dare, ya gajiya, ya hidindimu, lafiya? Amsar bai mata daɗi ba, amma da take ‘yar duniya ce tana tunanin me za ta ce domin tsawaitar hirar nasu, ya ce mata, wai ke kam ta ya za a yi ma na zama yayanki ne, bacin ni ban ma taɓa ganin ki ba, ban san ki ba. Eh, ka san ƴan uwantaka ai ba sai na jini ba, ƴan uwantaka ba sai na jini kaɗai ba. Ina ɗaura idona a kanka na ce lallai kan na yi babban yaya, ni ce babba a gidanmu, ba ni da wa namiji. To sannu ƙanwan Muktar, dama na kira ki ne domin na ji inda kika sani. Ki kwana lafiya. Bai jira amsar ta ba ya kashe wayarsa. Mimi, to lallai abin zai haɗu min, zan kama shi. Komai ya tafi daidai, alhamdulillahi rabbil alamin, ta faɗi haka haɗi da ɗan taka rawa kamar da gaske. To shikenan, sai ki lallaɓa shi a rabu lafiya kafin ki fama gyambon da ke jikinki. Dariya kawai ta yi ta ce ina ma ina ma ina ma ina ma. To bana ce komai ba, duka duka a nan nake cewar alhamdulillah. Anan zan huta a cikin labarin Izza kashi na 3, sai mu garzaya zuwa kashi na 4 domin jin yadda za ta kasance tare suke shi ma.